Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar wanke-wanke. Babi na uku. Da addu'ar neman kariya daga aljanu da mutane sai ƙarfe 4 ya gama. Tashin ta ya fara, "Ke, ke," yake faɗa, dan bai san sunan nata ba. Ɗan buɗe ido ta yi ta ce, "Malam, lafiya dai zaka dame ni tun da safe?" Murmushin gefen baki ya yi mata tare da faɗin, "Tashi ki yi sallah mana, sai wani barci kike kamar wata gawa." Galla mai harara ta yi ta ce, "Wai kai dan Allah haka kake daman? Ga ka ɗan iska, ga ka da takura, wannan matarka ta bani da iskancin ka wallahi." Buge mata baki yayi ya ce, "Ba na hana ki ce man ɗan iska ba, zan maki hukunci idan baki daina ba, kuma kin san hukuncin nawa." Tunawa ta yi da miyan da yake zuba mata ta ce, "Allah ya kyauta na kuma shan miyan ƙa'idan, kai ƙazami ne, sai aka ce maka ni ita ce. Ka yi kuskuren taɓa min jiki, da yanzu ko zan kai ƙara kotu ne ta birnin haƙƙina." Dariya ya mai sauti, wai shi ne za ta kai ƙara. Shin mai wannan yarinyar ta ɗauke shi ne ma? Matso ta yayi ya ce, "Wallahi bacin ina tsoron Allah yau da sai kin ji jiki, amma akwai wata rana." Ta ce, "Ka ce fyaɗe za ka min kenan, daman na ga kai ɗin hariji ne." Kallon ta yana ɗaukar ita yarinya ce, ashe ba haka ba. Ina ta san hariji? Oh Allah ɗaya gari banban. Umarni ya bata da ta tashi ta yi sallah. Bayin da ta gani ɗakin ta nufa, ta kai bakin ƙofar ta ce, "Kai ɗan iska, yau ka hana ni jin ɗumin mamana, Allah ya saka min, sai dai na ji ɗumin ƙato kusa da ni." Nufar ta yayi da sauri ta turo ƙofar tare da sa sakata, ya ce, "Matsoraciya, da kin tsaya kin ga ɗan iska." Ai kusan minti 20 tana cikin bayi tana jiran ya tafi masallaci ta fito, sai da ta ji fitar shi sannan ta fito ta yi sallah. Tana kan dadduma sai ga shi, yi ta kamar bata gama ba, ya haye kan gado ya fara barci. Kwanciyarta ta kan darduma ita ma sai ƙarfe 7 suka farka. Abin kari Nura ya kawo musu, tana karyawa ta sa mai kuka ita gida za ta. Ya ce, "Wanda ba ɗan iska ba ya kai ki mana, kin manta ni ɗin ɗan iska ne?" "A'a, ni fa ba kai na ce mawa ba, da bangon ɗakin nan nake." Dariya ya dan ya lura yarinyar nan 'yar rigima ce. Ya ce, "Komi na ce ki yi za ki yi don na kai ki gida ko a'a?" Da sauri ta ce, "Haba yayana, zan yi mana, mai zai hana?" Ta faɗa tare da rankwafar da kai kamar Sale har gaske.
So nake ki min tausa sai mu tafi. Zumbur ta miƙe ta ce, "Shi ya sa na ce kai ɗan iska ne, na yi maka tausa ka ji uban me. Ubana kike zagi? Ni za ki zaga? Za ki san kin zage ni." Kamo ta ya duk wani miyau sai da ya zuba mata a baki ta shanye. Ƙarshe ma kakin majina ya zuba mata kuma ta shanye. Wurga ta gado ya yi, ta lura idan ran shi ya ɓaci abu yake kamar mahaukaci. Gani ta yana cire riga ta dinga ba shi haƙuri, da ƙyar ta samu ya haƙura. Fitowa suka yi don ya kai ta gida. Gani tai sun yi hanyar gidansu ta ce, "Gun mama za ka kai ni, tana gidanmu ai." Harara ya wulla mata, ganin shi da ta kai haka ya sa ta sha jinin jikinta, ta kama kanta. Suna yin fakin ta ga Hajiya da Mama sun nufo motarsu, da murna ta fito ta ce, "La mamana, ashe kina nan, na yi kewarki." Kallon Mama ya yi ya gaida ita, ya gaida Amma ya wuce fat ɗin shi. Tambayar ta suke ya mai jikin, ita dai ta amsa ta ji sauƙi, amma kanta ya kulle bata san wace ce mai jikin ba ciki. Suka nufa falo za ta fara aikinta, Amma ta ce ta bari ta huta tunda can ma gidan aiki ta yi. Ta ce, "A'a Ammi, ki bari na yi sai mu tafi gida," ta kalli Mama. Bayan wata 3, tun daga lokacin bata sake ganin Sadiq a gidan ba, kullum fita yake da wuri, bai dawowa sai ta tafi gida. Amma ce ta ce, "Sadiq, mun yanke wani hukunci fa." Yana ji ta ambaci sunan shi ya san magana ce mai muhimmanci ya ce, "Na me Amina?" "Sakamakon ka ƙi fidda mata, ga abokinka Nura har da yara uku, kai ko auren ba ka yi ba, na zaɓa maka Hamida a matsayin mata don har an sa rana nan da wata 2 masu zuwa." Ya ce, "Wace ce kuma haka? Ban san ta ba." Ammi kallon shi ta yi ta ce, "Ɗiyar Mama mai wanke-wanke mana, ita ce baka sani ba, bana son raini fa." Ganin ran Amma na son ɓaci ya ce, "Ban san sunanta ba sai yau. Ammi, ni gaskiya ba ni son ta." "Hamida, tun da 'yan uwan mahaifinki ne suka amshi kuɗin sa ranar, ki yi haƙuri kada ki jaza min abin magana a cikin dangin ubanki." Kuka ne take yi ta ce, "Mama, wallahi wannan mutumin ɗan iska ne, ni ba na son shi. Na san ko na aure shi wallahi wuya zan sha a hannun shi." Mama ta ce, "Yanzu Hamida, mijin da za ki aura kike kira ɗan iska? Bari ki ji, ko ɗan guguwa ne wallahi sai kin aure shi, don ba za ki ja min zagi wajen 'yan uwan mahaifinki ba.
Tunda sun ansa sai ki haƙura, ki karɓi ƙaddararki. Kuka ne ya ci ƙarfinta tun daga nan ta daina zuwa aiki. Kusan sati 3 kenan ba ta je ba. Wani babban gida ne ya sai masu Mama wanda kuɗin shi miliyan 5, ya zuba mata 'yan aiki ga AC ya ce su koma can. Hamida ta ce ai ba a titi ka gan mu ba, balle ka ce muna bara. Mama ce ta ba shi haƙuri ya ce ai ba komi yarinya ce. Mama fita ta yi ta ba su ɗakin shiru ba mai magana, illa zuciyar kowa da ke bugawa kamar za ta fito waje. Ya ce ba ki iya gaisuwa ba ne? Watsa mai harara ta yi ta ce ba a koya min ba. Kin san dai hukuncina wallahi, ko a nan sai na miki ba ruwana. Tashi ta yi tsaye ta ce in ka fasa ba sunanka Sadiq ba. Ni kike ce ma haka? Wallahi to a satin nan za a ɗaura aurenmu ki tare a gidana, na ga ta tsiya. Haka dai aka gama fira inda aka maido biki Asabar mai zuwa. Nan ne ta yarda Sadiq zai iya komi, ta lura ba ya faɗa ya canza. Hankalinta ya ƙara tashi, ganin an kawo lefe akwati set 5, ba abin da ya bata mamaki illa ɗayan saitin, duk kayan barci ne wasu ma na iskanci ne ya sa mata, da ta gani tsaki ta yi don ba yadda za ta yi ta saka ba. Yau ya kama Laraba suna da ƙauyawa dai aka yi mata shiri wanda ta yi matuƙar kyau ba kaɗan ba. Ko gun ƙauyawan sai wani rungumar ta yake, haka dai aka tashi. Ranar Alhamis Arabian night doguwar riga ce baƙa ta sa ya sa farar jallabiya. Nura ne ke driving suna baya ya ce wa kika sa ma jan-baki? Salon a yi ta kallon ki ko me? Ta ce oho maza na sa mawa su gani mana, ba don kai ba wallahi. Ya ce har da rantsuwa kike ba don ni ba? I. Bakin ya kama ya shanya jan-bakin haka aka yi Arabian night ɗin ba wata walwala. Ranar Juma'a ne aka ɗaura auren Abubakar Sadiq Munir da amaryarsa Hamida Muhammad kan sadaki 500,000 laƙadan ba ajalan ba. Tana jin ɗaurin auren sai kuka, Mama tana ta lallashinta kada 'yan uwa su gane halin da take ciki. Ƙarfe 8 aka ɗau amarya zuwa gidanta. Tun da 'yan kai amarya suka tafi take kuka wannan gida ita kaɗai tsoro ne ya kama ta, shin yanzu ya za ta yi ko ta koma gun Mama ne? Wannan tunanin da ta yi zuciyarta ta ba ta amman na gyalenta ta yafa ta fito, har ta fito gate ɗin farko sai ga motar shi na zuwa, tsayawa ta yi don ganin waye zai fito. Ganinta da ya yi a nan ba ƙaramin mamaki ya ba shi ba, fakin ya yi ya fito ya doso inda take. Ina za ki ne yanzu da daddaren nan? Hararar shi ta yi ta ce ni gidanmu zan koma ba zan zauna da kai ba wallahi. Dariya ya yi sosai ganin yana dariya ta san rainin hankali ne yake mata ya ce, wai kina da hankali kuwa daga kawo ki yau sai ki gudu? Eh me zai hana gidanmu na ce za ni ba wai yawo ba. Kallon ta ya yi tare da faɗin yanzu idan kika tafi 'yan uwanki za su ce sakin ki na yi, ki ja ma Mama zagi, haba ki dinga aiki da hankali. Ya rungumo ta mu je ciki, shi ne abin da ya faɗa. Falonsu suka sauke zango, yana manne da jikinta, wani ƙamshi ne ke tashi a jikinta, jin sa yake yi kamar ya cinye ta. Ya ce ta tashi su yi sallah su gode wa Allah. Kallon ƙasan ido ta yi mashi, ya ce ko ba ki ji na ne? A'a ina ji ni ba na sallah to. Ya ce ba ki sallah mai ya same ki? Da ranki da lafiyarki za ki ce ba za ki yi sallah ba. Ta ce a'a ban da lafiya cikina ke ciwo kuma idan ciki na ciwo ba na yi ne. Ya ce da Allah tashi mu yi sallah ba na son shirme fa. Dariya ta sa mai ta ce wai wa ya ce maka idan ana haila ana sallah ne? Kan shi ne ya ɗaure ya za a yi a ce amarya ta zo da wannan abu ranar ta. Gaskiya shi ba a kyauta mashi ba. Tunanin da ta ga ya faɗa ne ta hura mai iska a kunne. Firgigit ya dawo hankalin shi. Filet ya ɗauko ya juye musu kaji suka ci tare da korawa da lemo mai sanyi. Ba su cinye ba aka sa sauran cikin firij. Bayan sati ɗaya da bikin nasu ranar Lahadi ta yi tsarki. Tana cikin sallar la'asar ya dawo ya iske ta tana sallah. A zuciyarsa ya ce yau akwai cin uwar sabada kenan. Zama ya yi ta sallame ta mai sannu da zuwa ya aiki. Alhamdulillahi ya amsa mata ya ce yau kina sallah kenan kin musulunta. Kau da maganar ta yi tare da faɗin mu je dai ka yi wanka abinci na gama. Basarwa ya yi ya fita zuwa ɗakin shi. Wanka ya yi ya fito jallabiya ce ya sa fara. Zama ya kan kafet. Don tun da suka yi aure ta saba mai da zama kafet, don ya fi jin daɗin zama a ci abinci. Kawo mai ta yi tuwon shinkafa ne miyar kuɓewa ɗanya, ta ji kifi. Ta zuba mai tun da ta ga take-taken shi ta sha jinin jikinta. Tashi ta yi ta ce to ka ci abincin ga shi nan bari na zo. Jan hannunta ya yi tare da faɗin zo ki ban abincin a baki yau na gaji da yawa.
Ta ce, "Daɗina da kai ɗan iska ne fa, ka taɓa min jiki ba na son haka." Miƙewa ya da sauri ya ce, "Na ce miki ba na son wannan sunan da kike kirana da shi. Na faɗa miki ba tun yau ba ko? Don kin ga na daina hukunci a kanki to zan dawo da hukuncina." Ta ce, "Hukuncin naka ai shi ma na 'yan iska ne. Waye zai rinƙa shan bakin mutum sai ka ce maye?" Idanuwan shi ne suka kaɗa sun yi ja sosai. Ya ce, "Bari ki ga dai mu goge raini tsakanin ni da ke." Bai bari ta yi magana ba ya ɗauke ta tsaf zuwa saman benen ɗakin shi ya kai ta. Kai tsaye kan gado ya ajiye ta. Ƙoƙarin tuɓe mata kaya yake ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri na daina ba zan sake ba. Wallahi kai malami ne, kai malami ne. Na ce kai malami ne." Haka take ta faɗa. Romance yake mata bakinta har kumburi ya yi tsabar kiss. Saura kaɗan ya yi mata. Ta yi nasarar ɗaukar wata kwalba ta kwaɗa mishi a kai. Nan take ya some. Tashi ta yi da gudu ta fita ɗakin. To masu saurare, bari mu dakata a nan.